E, bawan Allah ne. Zakzaky malam ne, tafiyar ga ta Allah ne, harka kayan Allah ne, da'awar abi Allah ne, malam bawan Allah ne. Tafiyar ga ta Allah ne, harka kayan Allah ne, da'awar abi Allah ne, malam bawan Allah ne. Bismillah ya Allah, Allah ne mai rayawa, me yadda ya so ko yaushe bawa baya sauyawa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. اللهم افتح علينا أبواب رحمتك وانشر علينا خزائن علومك يا رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Maudu'in da za mu tattauna a yau a kai, ko za mu ɗan yi magana a kai, shine abin da ya shafi wazifan malamai ko aikin malamai a cikin al'umma. So da yawa akan samu tambayoyi akan suluki ko kuma matsaya da malamai suke ɗauka a wani yanayi da suka tsinci kansu. So wani lokacin sai zama mutane sun kasa ganewa. To akwai buƙatar ya zama an yi wa mutane bayani akan menene wazifar da ya kamata malamai su ɗauka a kowane hali suka tsinci kansu, wanda wannan ne zai taimaka wa mutane wajen fahimtar irin matsayar da malamai suke ɗauka. Na farko, aikin malamai, ana maganan malamai na Allah na ƙwarai na gaske, ba waɗanda suke ɗauki rigar malinta suka yafa ma kansu ba. Ana maganan malamai na Allah. Da gaske malamai magada annabawa ne, suna yin aikin annabawa ne, wato wajen shiryar da mutane da ɗora su akan tafarki na gaskiya. Malami yakan yi aiki ne yanayi daidai yadda yanayin al'ummar shi yake, yanayi da ya samu zuruf ɗin al'ummar shi. Kamar yadda su ma'aimata Ahlul Bait alaihi salam, kai da ma dukkan annabawa, kowanne yana yin aiki ne daidai yanayin yadda al'ummar shi take, kuma daidai yadda al'ummar shi za su fahimta. Shi sanya ma ya zamana cewa aya musamman ta sauka akan wannan ƙadiyya ɗin, inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa: "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum fayudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim." Wannan aya tana magana akan irin yadda wazifa annabawa take kasancewa. Tunda saƙo ne za su iso zuwa ga al'umma, za su shiryar da su, to don a cimma hadafi na tabbatar wannan shirya ɗin, akwai buƙatar ya zamana cewa zancen da suke yi ko maganar da su waɗannan annabawan suke, al'ummar na fahimta. To kuma wannan shi wannan annabin ne in bai gane yadda za su fahimta ba, to ba zai zama an cimma wannan hadafin ba. Saboda haka ya zama cewa dukkan annabi yana yin tasarrufi da kuma magana da yin aiki yana daidai yadda al'ummar shi za su fahimta, saboda shi ya fi kowa sanin wannan al'umma ɗin. To haka kuma sauran annabawa gabaki ɗaya da ma'asumai alaihimus salam, su ma kowanne ya yi mu'amala da al'ummar shi daidai yadda zuruf ɗinsu yake. Misali, yanayi shi ne ya sanya Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya ɗauki yanayi na sulhu da Mu'awiya, saboda zuruf ɗin al'umma shi a wannan lokacin, mutanen da yake mu'amala da su, shine maslaha ya zama ya ɗauki wannan matakin na sulhu, saboda shine kawai zuruf ɗin da ya dace da su. Ha kuma yanayi shine ya sanya Imam Hussein alaihi salam ya fita ya fito na fito da Yazidu, saboda wannan shine mafita, shine ya dace da wannan al'umma ɗin. Haka kuma yanayi ne ya sanya Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam ya ɗauki matakin addu'a, isar da saƙo ta hanyar addu'a da kuma sanya nasihohi cikin da usulubin addu'a, saboda wannan shine zuruf ɗin da ya dace da al'ummar da yake rayuwa. Haka kuma yanayi ne ya sanya Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam da Imam Jafar As-Sadiq alaihi salam suka ɗauki mataki na buɗe makarantu da yaɗa ilimi, saboda wannan yanayin abin da yake buƙata kenan. Saboda haka yanayi da zurfu suke hukunta ya zama mai shiryarwa ya ɗauki matakin da ya dace a cikin al'ummar da yake rayuwa. To sai mu tambaya a nan gurin, Imam Hussein alaihi salam wane ne ya tsinci kanshi da har ya ɗauki matakin da ya ɗauka, wanda a yau a duniyan mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salam ko da yaushe suke cewa labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Wani hali ya tsinci kanshi, sannan kuma kowa ya yi muƙarana da yanayin da yake ciki, ya ga irin wannan yanayin ya dace da na Imam Hussein alaihi salam, kuma irin uslubin Imam Hussein alaihi salam ya kamata a ɗauka ko ba shi ba. Bayan rasuwan Muawiya, ya yi ƙoƙarin ɗora ɗan uwan shi, ɗan ɗan shi Yazidu, ya tilasta wa al'umma ɗan shi Yazidu, wanda shi Yazidu ya kasance mashayin giya, mai wasa da biri, bai da wani wayewa ko wata ba, bai san komai game da addini ba, amma kuma ana so a ɗora shi a matsayin halifa. To sai zaman cewa a wannan lokacin addini yana fuskantar rushewa, saboda in dai ya zaman cewa mutum irin Yazidu ne zai zama shine halifan musulmi a wannan lokacin, to lazim ya zama an fita don kare addinin musulunci. Kuma abu ne tabbatacce cewa ko ɓoyewa za a yi ko taƙiya za a yi, in ya zama addini yana cikin haɗari to ba a yin taƙiya, ba a ɓoyewa, ana fita don a kare addini. To a wannan lokacin ya zama na cewa Imam Hussein alaihi salam ya ga maslaha shine ya fita don yin gyara cikin wannan al'umma, tunda har lalacewar ta kai ga a ce mutum irin Yazidu shine zai zo da sunan khalifan musulmi wanda bai san komai game da addini ba, a ce shi zai jagoranci al'umma. To shi sanya ya zama zai fita domin ƙara sabunta koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shiryatar da mutane da ɗora su akan ainihin tafarkin da manzon Allah ya zo da shi. Sai zama ya ɗauki mataki na horo da kyakkyawa da hani ga abin ƙi da kuma yin gyara, islahi wanda ake cewa islahi. Wannan shine matakin da zuruf ɗin da Imam Hussein alaihi salam ya tsinci kanshi, sannan kuma da matakin ya ɗauka. To sai mu tambayi kanmu, menene muhimmancin yin gyara a nassin Alƙur'ani, horo da kyakkyawa da hani da abin ƙi da kuma yin gyara a cikin al'umma? Me matsayin Alƙur'ani? Me Alƙur'ani ya nuni game da wannan? Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Luqman: Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna dhalika min azmil umur. Yake cewa ya ɗana, kai tsaye da sallah, ka kuma yi horo da kyakkyawa, kai hani ga abin ƙi, ka kuma yi haƙuri akan abin da ya same ka. Wannan yana cikin mafi girman al'amari. To wannan ya haɗa abubuwa guda uku: akwai sallah, sai kuma horo da kyakkyawa, sai hani ga abin ƙi. Sai ce wannan yana cikin mafi girman al'amari. Wannan ishara zuwa ga girman horo da kyakkyawa da hani abin ƙi. Aya ta biyu da take magana akan wannan mas'ala ɗin ta horo da kyakkyawa da hani ga abin ƙi, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: waltakum minkum ummatan yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna. Yake cewa zama an samu al'umma a cikin ku suna horo da kyakkyawa, suna kira zuwa ga alkhairi, suna horo da kyakkyawa, suna hani ga abin ƙi. Yace waɗannan su ne rabautattu. Ma'ana daga lokacin da aka samu al'umma ta lalace, ta zama ta kauce daga tsarin da Ubangiji ya halicce ta akai, sai zama ta kama wata hanya daban. To waɗanda za su yi ƙoƙari don gyara al'umma, don ƙoƙarin dawo da wannan al'umma akan wannan tsarin, su ne masu rabo, saboda suna ƙoƙarin yin gyara ne su dawo da mutane akan saiti. Har wala yau Allah Maɗaukakin sarki yana cewa cikin suratul Tauba aya ta 71, Allah yana cewa: wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim. Yake cewa muminai da maza da mata, sashen su wasu magoya bayan sashe ne, masu taimakon sashe, auliya ko masoya sashe, duka ma'ana auliya dai. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, suna horo da kyakkyawa, suna hani ga abin ƙi. Wa yuqimuna salata, suna tsaida sallah, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka, wa yu'tuna Allah wa rasula, suna kuma yi wa Allah da'a da manzansa. Ula'ika sayarhamu, ke cewa Allah waɗannan Allah zai masu rahama. Inna Allah azizun hakim, Allah maɗaukaki ne kuma mai hikima.
In muka lura, wannan aya ta haɗa siffofi, tana faɗin, tun nuna siffofi na muminai. Muminai ba wasu mutane ba, muminai. Suna horo da kyakkyawa, suna hani ga abin ƙi, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, suna kuma yi wa Allah da manzansa ɗa'a. To sai suka waɗanda suke cika waɗannan siffofi ɗin sai ya zama sun cancanci rahama Ubangiji. Allah zai musu rahama, Allah ne maɗaukaki ne. Kun ga a nan gurin za mu fahimci cewa horo da kyakkyawa da hani da abin ƙi yana cikin siffofin da muminai suke siffantuwa da su, muminan ƙwarai suke siffantuwa da shi, sannan kuma yana cikin siffofin da suke sanya bawa ya samu rahama Allah maɗaukakin sarki. Wannan duka ayoyi ne waɗanda suke nuni akan muhimmancin horo da kyakkyawa da hani da abin ƙi da kuma irin tasirinsu. To kuma barin shi, rashin yin wannan, me yake jawowa cikin al'umma? Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Ma'ida: Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'aluna. Ke cewa Allah an ci waɗanda suka kafirce daga cikin Banu Isra'ila akan harshen Annabi Dawud alaihi salam da Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Sun kasance wato ba sa hannuwa daga mummunan da suke aikata da aka hana su, ba sa bari. Sai ce tir da abin da suka kasance suna aikatawa. To wannan dangane da abin da ya shafi horo da kyakkyawa da kuma hani da abin ƙi kenan, illar shi, illar barin shi kenan. To in sai mu tambaya, a cikin al'umma wannan rayuwar da muke ciki yanzu, ɓanna ta yawaita, fasadi ya yi yawa, an bar addini, ko a'a ana aikata abin da Allah ya ce? Na san duk wanda yake da ilimi kuma yake da basira yake da tunani, in ya kalli halin da al'umma take ciki yanzu, ya tabbatar da cewa yanzu al'umma ta kauce wa abin da Allah ya ce. Ko da ko musulmar ce, ba abin da Allah ya ce ai take yi ba. A wannan lokacin ne za a samu mata ba kunya tare da su, wanda kamalan mace mumina ta zama mai kunya. A wannan zamani ne za a samu matashi bai damu da addini ba, wanda matashi ana so a shekarun samartaka shi iltizami da addini. A wannan zamani ne za a samu malami baya sifantuwa da siffofi na addini, kuma yana da sunan malami. Kaga malami ba mutum ana kiran shi da malami, amma ba ƙoƙarin shi ya gyara ba, ƙoƙarin shi ya bi maslahohin shi, ya yi abin da zuciyar shi ke so. A wannan zamanin ne za a samu al'umma za a ce mata ga abin da Allah ya ce, ta fanɗare ta wani abin daban. To ya zama halin al'umma kenan a wannan lokaci ɗin. Ba su damu da bin mai Allah ya ce ba ko su bi abin da Allah ya hana, to suna buƙatar horo da kyakkyawa da hani ga abin ƙi. To tun da ya zama na cewa yanzu al'umma tana buƙatar wannan, to lazim ya zama an samu ya zama malamai su tsayi da wannan. Tunda al'umma ta kauce wa tsarin Allah. Ko da kuwa unwani tana cewa ita tana tare da Allah a suna, amma a waƙi tana aikata wani abu da daban. Abin da Allah ya ce a yi daban, abin da mutane suke aikatawa daban. To akwai buƙatar ya zama an samu masu gyara. To wannan kuma shine wazifan malamai a wannan lokaci. Menene mahimmancin gyara a cikin al'umma da kuma illar shi? Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihuna. Allah maɗaukakin sarki baya halaka alƙarya akan zalunci, wato da suke alhalin ma'abota wannan alƙaryai suna masu gyara. Wato in akwai masu gyara, to Allah bai halaka alƙarya. Sannan har wala yau Allah yana cewa dangane da munafukai a cikin Suratul Munafiquna, waɗanda su za su ce suna yin gyara ne, amma kuma a haƙiƙa maɓannata ne, su ɓanna suke, saboda sun san muhimmancin gyara. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihuna. Idan aka ce masu kada ku yi ɓanna a ban ƙasa, sai su ce a'a, mu masu gyara ne, saboda sun san muhimmancin gyara ɗin. Wannan cikin Suratul Baqara aya ta 11 kenan. Saboda haka sai mu zo mu tambayi kanmu, al'ummar da muke rayuwa a ciki me take fuskanta? Ana yin ɓanna? Eh, ana yin ɓanna. Ana fuskantar yanayi marasa daɗi? Eh.
To za mu iya tambayar kanmu, shin wannan yana bai rasa yana iya zama yana da alaƙa da ɓannar da ake yi? Zai iya zama yana da alaƙa da ɓannar da ake, ba a samu masu gyara ba. Saboda haka yanzu idan muna so mu ga daidai, wannan shine lazimin malamai masu cewa su malamai ne, da kuma duk ma wani mai so addini ya ci gaba, a tashi haikan wajen gyara wannan. Kuma alhamdulillah muna da jagora wanda shi tuntuni ya yi gaba, an shaida dukkan abubuwan da ya don wannan. Ba za a taɓa addini a ji ya yi shiru ba, ba za a taɓa musulmi ko da ko ba akan aƙidar shi yake ba a ji ya yi shiru ba, kai ba za a taɓa ɗan adam ba bisa haƙƙi a ji ya yi shiru ba. Kuma wannan shine koyarwar addini ta gaske. Wannan shine siffa ta malamin ƙwarai, ya faɗi gaskiya ko da ko ba ta yi mutane daɗi ba. Haka kuma zai goyi bayan gaskiya ko da ku mutane sun guje ta. Wannan shi shine siffar malami na ƙwarai. Saboda haka masu zo a gyara lazim su zo su kama wannan hanya ɗin, a jure ma kowane irin yanayi na ƙunci da takura don a kama gaskiya. Wannan shine hanya ingantacciya tsayayya wacce za a iya kawo gyara a cikin wannan al'umma ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon koyi da wannan nahaji da wannan hanya da jagora mai kira zuwa ga abi Allah Samati Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah a Najeriya ya ɗauka. Ya ba mu ikon bin wannan layin wajen ɗora al'umma akan daidai da kuma yin faɗa da ɓanna a ko da wani lokaci, ba tare da la'akari da wasu za su so ba ko wasu za su ƙi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.
To wa za ya ki wannan? Duk musulmin kirki shaida ne. Da'awar abi Allah ai ta mai kishin musulunci ne. Duk wanda ka gan shi yana faɗa da hakan to fasik ne. Manufar jagora ai kawai bisa yardar Allah ne. Tafiyar ga ta Allah ne, harka kayan Allah ne, da'awar abin Allah ne, malam bawan Allah ne. In har ka gane, to riƙe shi da kyau, ka dace.